مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 48 أكرت اللتاف بلوغ المرام من أدلة الأحكام. أبي رجيش واللفر الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. A yau muna daren 29, 28, la 20 daidai, daren 20 ga watan Zulqa'da, hijira tana da shekara 1444, daidai da 8 ga watan 'yan albashi, wata na shida, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna da cikin babu salatil jama'ati wal imama. A yau za mu tashi kan hadithin Zaid ibn Thabit. Malai cewa an Zaidi ibn Thabit radiyallahu an, an karɓo daga ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Zaidu dan Thabit radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, cewa Zaidu yana cewa ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya sha makance hujjaratan, wani ɗan wuri, bi khasafatin, da tabarma. Wato a cikin masallaci ya samu wani ɗan wuri wanda ya iyakance da wata tabarma wanda yake shiga nan yana yin sallah. Fa salla fiha, sai Annabi ya shiga a wannan wurin alaihi salatu wassalam, sai sallah. Fatatabba'a ilaihi rijalun, sai waɗansu mutane suka bi bayan shi, suka zo suna koyi da shi. Fatatabba'a ilaihi rijalun, waɗansu mutane suka bibiye shi. Waja'u, suka zo, yusalluna bi salatihi alhadith, suka zo suna kwaikwayo da sallar Annabi alaihi salatu wassalam, har zuwa ƙarshen hadithin. Wafihi, a cikin wannan hadithin akwai cewa afdalu salatil mar'i fi baitihi illa maktuba, mafi falala da fifiko daga cikin sallar mutum da zaka yi ita ce sallar da kai a gida, illa maktuba, in banda sallah ta farilla. Malai ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Asalin abin da ya faru a wannan hadisi, a cikin masallaci ne Annabi alaihi salatu wassalam ya keɓance wani wuri wanda yake shiga a ciki, yakan yi ibada, sallah da abin da ya kama da haka. Sai waɗansu mutane suka isko Annabi alaihi salatu wassalam yana nafila, sai suka zo suka yi koyi da shi, suna biye da shi a cikin wannan wurin. Wannan sai nuna cewa shamaki da ke tsakaninka da liman, in ba wani abu ne ba mai yawa wanda ba zai hana ka ba kai koyi da liman, ka rinka samun bin shi sallah, wannan baya da matsala. Kamar yanzu misali, a nan muna sallah har masallaci ya cika, waɗansu na waje, wanda suke wajen nan kaga katangar masallacin nan ta shiga tsakaninsu da liman. Irin wannan baya da matsala. Amma wanda bai halatta shi ne abinda muka yi bayani a baya, cewa ka tsaya can gida ka ce kana bin liman. Asali Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la salata li munfaridin khalfa saf, babu sallah ga duk wanda yake banta ya koma shi kadai baya a sahu. Annabi ya ce to baya da sallah alaihi salatu wassalam. Amma idan ba haka ba, kuna biye da liman, misali wuri ya cika, masallaci ya cika, wajen masallaci ya cika, duk wannan baya da matsala. Sannan cikin wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma waɗannan sahabbai Afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafi falala daga cikin sallar da mutum zaka yi shine sallar da zaka yi a gidanka. Sallar da zaka yi a gidanka, in ban da sallah ta ainihin farilla, in ban da sallah ta ainihin farilla. Wanda wannan hadisi din asulin shi a sallar tarawihi ne. Lokacin da wannan sahabbai suka bi Annabi alaihi salatu wassalam, yana sallah ne ta tarawihi, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa ya yi sallar tarawihi kwana 2 ko kwana 3 a cikin jam'i. Daga baya sai ya daina hitowa saboda yana jin tsoron cewa kada a farillantar da ita wannan sallah akan musulmi. Sannan a wannan hadisi malamai suka ce za mu samu ƙarin ababe guda biyu. Abu na farko, mutum kana iya ka fara sallah ba da niyyar limanci ba, amma daga baya ka zan liman. Wannan yana da misalai da yawa. Misali na farko, wannan hadisin da yake gaban mu, lokacin da Annabi ya zo ya fara sallah alaihi salatu wassalam, shi kaɗai ya fara. Daga baya sai waɗannan sahabbai suka zo suka bi shi. Wannan sai nuna cewa daga baya kana iya ka ɗauki niyyar sallah. Haka wata rana, kamar yadda yake a Bukhari, Abdullahi bin Abbas ya bi Annabi alaihi salatu wassalam sallar dare. Bayan Annabi ya tashi har ya fara sallah alaihi salatu wassalam, sai Abdullahi bin Abbas ya zo ya bi shi. Kaga da ya fara sallar bai ɗauki niyyar limanci ba. Haka akwai wani makamancin irin wannan wanda Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yana zaune a masallaci, wani mutum ya zo bai samu jam'i ba. Annabi yana zaune tare da sahabbai alaihi salatu wassalam, sai yake ce masa sahabbai, wa zai ma wannan sadaka ya taya shi sallah bayan mutumin ya fara sallah? To kaga shi ma da ya fara sallah ba da niyyar limanci ya fara ba. An fahimci wannan? Yana iya ya bi shi. Kenan misali ka zo ka fara sallah kai kadai, daga baya sai wani ya zo ya bi ka, wannan ba matsala ba ce, wannan baya da matsala. Sannan na biyu, a nan asuli nafila ce suka bi Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna cewa nafilfiloli a musulunci asuli sun kasu gida biyu ne. Sallolin da ba na farilla ba, akwai sallolin da ana shara'anta a yi musu sallar jam'i, kamar sallar tarawihi misali, sallar tahajjudi. Wannan nafila ce amma ana yin me? Ana yin jam'i. Haka sallar kusufi wadda ake ce ma rana ta kama wata, sallar eclipse, ko misali sallar roƙon ruwa, ko sallar idi ƙarama ko babba. Wannan kaga duk ana shar'anta musu mai yin su jama'atan, a yi su jam'i. Sannan akwai sallolin da asali na filfiloli ne ba a shar'anta musu yin jam'i ba, kamar misali sunan rawatib, rako'in nan da suke biye da sallolin farilla, raka'atul fajri, nafilar da ake kayan sallar azhar, da wadda ake bayan sallar azhar, da wadda ake bayan sallar magariba, da wadda ake bayan sallar isha. Waɗannan asali ba shar'anta musu ba jami'i. To duk sallan da ba shar'anta mata jami'i ba, asali ba a yin ta a jami'i. Duk sallar da aka shar'anta mata jami'i asali to ana mata jami'i ne. To akwai sallolin da asali ba a yi musu jami'i, amma an taɓa samun kuma Annabi ya yi jam'i da su alaihi salatu wassalam. Kamar yanzu misali sallar duha, asali yakan yi sallar duha ne shi kadai, amma an saba samun wata rana ya yi sallar duha waɗansu sun bi shi, kamar lokacin da ya zo Anas yake cewa ya mishi limanci da shi da kakar shi. Wannan asalin ta sallah ce ta duha ko kuma sallah ce ta nafila wadda suka bi Annabi suka yi jam'i alaihi salatu wassalam. To irin waɗannan sallolin da ba a ci Annabi bai musu jam'i kullum ba, to bai halatta ka rinƙa musu jam'i kullum. In ka rinƙa musu jam'i kullum sun zamanto bid'a kenan. Kamar yanzu misali sallar witiri, za ka samu a ƙauyuka har yanzu akwai wannan. Da an gama sallar isha'i sai liman kuma a ce sahu, Sai a tashi kuma a yi witiri rakawoyi uku ko abin da ya kama da haka. Dawwama kan wannan kullum ana yi, wannan biɗa ce, ba ta da asali. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam abin da ya saba, in ya gama sallar isha'i ana watsewa ne, kowa ya je gida ya je ya yi witirin shi. Da haka a rinka yin witiri ko da yaushe bayan sallar isha'i a jam'i, wannan sai zamanto biɗa ce wadda ba ta da asali. Sannan wannan hadisi ya sake tabbatar da abin da muka yi bayani a baya, cewa sallar nafila asali yin ta gida ya hilada asali sallar nafila, sai dai nafifi wanda aka shar'anta a hito waje a yi su, ko irin su sallar tarawihi wanda an shar'anta musu jami'i. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, annahu qala, cewa Jabir ibn Abdullah yana cewa salla Mu'adh bi ashabihi al-isha'a. Wata rana Mu'adh bin Jabal ya yi limancin sallar isha'i ga mutanen shi, fatawwala alaihim, ya tsawaitar musu da sallah. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, da labari ya zo ga Annabi alaihi salatu wasalam, sai Annabi ya ce: aturidu an takuna ya Mu'adhu fattanan? Shin wai kai Mu'adhu kana so ka fitini mutane ne, ka zamanto fitinan ne? Idza amamta nasa, in dai kana yi mutane limanci, to faqra, ka karanta bishamsi wa duhaha, ka karanta suratu shamsi, wa sabbih isma rabbikal a'la, da sabbih isma rabbikal a'la, wa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da wal layli idha yaghsha. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin wannan hadisi. Wal lafzu li Muslimin, wannan lafazin na al-Imamu Muslim ne. Wannan hadisi abin da ya faru a cikin shi, asalin kissar yadda take, wani sahabi akwai wanda ake kira Sulaim al-Ansari, matashi ne, yana aikin noma, suna da lambuna da gonaki wanda suke zuwa da raƙumma da dabbobi suna shayarwa, suna aiki da hidima. To Mu'az ibn Jabal limamin unguwarsu ne, amma kamin ya zo ya ba su sallar isha'i sai ya je unguwar Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, sannan sai ya dawo. Ba mamaki wata ran a jira shi ya ɗau lokaci, sannan kuma in ya dawo sai ya ɗauko sura mai tsawo ya sha. Sulaimu shi kuma yana ganin cewa mun dawo daga aiki, an wahala, an gaji, ya kamata liman ya yi tsaka tsakiya. Rannan yana dawowa, Mu'adhu ya zo ya fara ba da sallah, kawai sai ya ji an ɗauko suratul Baqara ana ta zuba karatu ba daga ƙafa. Sai ya yanke sallah ya koma gehe, ya yi sabuwar ikama, ya sallar shi, ya sallame, ya tahiya ta. To ka san akwai masu riwaya, aka kiwo aka gaya ma liman, ce ai kana sallan nan wane ya yanke sallah ya koma gehe shi kadai ya yi sallah ya tayi shi. Ya ce da'uhu fa innahu munafiq, ce ku ƙyale shi, wannan abin da ya aikin munafikai ne, munafiki ne kawai. Aka sake kewaya aka kai mai labari shi ma, aka ce liman ya yi fatawa mai zahi a kanka, ya ce kai munafiki ne. Haka aka yi, ya ce to wallahi zan kai karar shi wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Shine suka zo suka haɗu gaban Annabi alaihi salatu wassalam, ya maimaita jawabi, Mu'adhu ya maimaita jawabi, ga abin da ke faruwa, yakan zo wajen kai sallah Annabi alaihi salatu wassalam, sannan ya dawo unguwar mu ya ba da sallah, kuma in ya zo ya ja suratul Baqara, ni kuma na yanke sallah. Ya ce wai ni munafiki ne kuma. Shine sai Mu'adhu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi, kai Mu'adhu, kana so ka zama fitinanne ne? In kana mutane limanci ka karanta su sabbih isma rabbikal a'la, su shamsi wa duhaha, su wal layli idha yaghsha, su iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sai Annabi ya tambayi wannan samare alayhi salatu wassalam, ya ce kai in kana sallah me kake karantawa? Yace shi in yana sallah Fatiha yake karantawa, bayan alhamdu ya roki Allah ya bashi aljanna, Allah ya tsare shi daga wuta, bakinta kenan. Daman ba wannan ne ake nema ba a shiga aljanna, sai ya ce bakin abin da yake kenan. Ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, amma ni ba ni fahimtar gunguninka da kai da Mu'azu, ni ba ni gane ma wannan naku. Yanzu har Annabi ya shigo da shi a cikin rigimar.
Cewa kuna ta sallah, ku ta dogon karatu, ai ta kaza, shi bai gano wannan Fatiha kawai sai ya roki aljanna, ya roki Allah ya tsare shi daga wuta, shi kenan. Annabi ya ce haula hanu dandinu, mu ma kai da komowar mu kan wannan dai ne, abinda kake neman nan mu ma shi ne muke nema. Ya ce ma annabi sannan Mu'azu ya sani, ya ce min minahiki, in jihadi ya tashi za a gane wane ne minahiki. Kuma dama a lokacin an riga an ba da labarin cewa akwai alamun kahirai za su kawo hari. Ya ce to in kahirai suka iso, yaƙi ya tashi, za a gane wane ne minahiki, wato liman zai gane kuran shi kenan. Ana nan ko aka zo aka kwamsa jihadi, ya tsaya yayi yaƙi, yayi yaƙi, yayi yaƙi, har sai da aka kashe shi cikin yaƙin. Shine daga baya sai annabi alaihi salatu wasalam yake tambaya, yake ce ma Mu'adhu: ma fa'ala khasmi wa khasmuk? Abokin jayayya ta da abokin jayayyar ka yawa gare shi? Mu'adh ibn Jabal yake cewa Allah yayi gaskiya. Yace manzo Allah, wannan mutumin ya rasu ya samu shahada. Yace wa kadhaba Mu'adh, Mu'adh kuma yayi kuskure. Wato cewa da ya mai minahiki, babu ko shakku yayi kuskure. To a wannan sai ya zamanto malamai suka ce abinda a ka'ida da annabi ya bayar alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka karanta a waɗansu hadisai, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan ɗayan ku yana limanci ya kalli halin mutane, fa inna fihi mudda'ifa wal kabira wa dhal haja. A cikin su akwai wanda ya manyanta, tsoho ne, bai iya jimawa. A cikin su akwai wanda mai rauni ne, bai tsuho ba amma bai da lahiya, bai da jimirin, ba mamaki bai da jimirin riƙe hitsari, bai da jimirin riƙe arwalla, ƙafafun shi ba su da lahiya, yana da ciyon baya da sauransu. Musamman yanzu galibi mutane duk sun zama 'yan cana, duk roma shi ya halaka su. Yawa tun daga lima hammamu kowa in zai tashi da kyar da kyar ake samu a daga. Sannan kuma akwai mabukata, buƙata koda ta duniya ce. Misali yana da taron da yake so ya halarta, ko misali yana da wata business da yake so ya halarta. Shi yasa annabi ya ce wadal haja, akwai ma'abuci buƙata. To da haka sai annabi ya ce ka karanta sabbih isma rabbikal a'la wal layli idha yaghsha, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa wash shamsi wa duhaha, da abin da ya kama da wannan. An fahimci wannan? Shi yasa wata rana annabi alaihi salatu wassalam wani ya zo ya ce mishi ana dab da in bar zuwa sallar asuba. Lahiya? Ya ce wane limamin mu tsawaitarwa yake. Sahabin da yake rawaito hadisi ya ce sai annabi ya hau wa'azi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tun da yake bai taba ganin annabi ya yi wa'azi ya yi kushi kamar yadda ya aranna. Ya ce inna minkum munaffirina, daga cikin ku akwai masu korar mutane daga addinin Allah. In ɗayan ku yana limanci ya sassauta. To amma me yake nufi da sassaucin? A me yake nufi da sassaucin? Annabi yana tsananta ko yana sassautawa? Yana sassautawa. Mun karanta da ku a Bulugul Maram ɗin nan cewa asuba yana karanta aya 60 zuwa 100. Sassaucin kenan in Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya ce in ka sha musu aya 60 ko 100, kar wanda ya ce ma ka tsananta, saboda annabi 60 100 yake karanta asuba. To wanda galibi yanzu in liman ya sha ya karanta shahi ɗaya a haka ɗin za a sallame ku zo hita ne ce ala rinka sassautawa shahi guda, eh, shahi guda. Wani lokaci sabbih isma rabbikal a'la ma wani sai ga tayi tsawo. To ka dubi yanayin al'ummarka, mutane ne du'afa'u, in karaje neman gyaran gira a rasa ido. Yawwa, yana dan halartar karatuka, yana sauran darasi, dalilin an ja sura doguwa ya ce ya bar masallacin gaba ɗaya. Sai a lallaba haka na sunan wani mai magani, a lallaba, sai a lallaba haka a ta yi haka. Amma dai kada kai sakacin cika farilla, a yi ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, karatu mai kyau gwargwadon hali, yadda ba za a cutar da mutane ba kuma ba za a koya musu ragganci ba. Amma wanda zai zo ya sallah wala dallin amin, ya ce mu da hammatan Allahu akbar, wannan wasa da addini ne. Ko mutum ya karanta summa nazar ya yi ruku ya taso summa abasa, wannan wasa da addini. Na taba gaya muku akwai limamin da alam na shara yake tarawih, dukkan tarawih alam na shara, alam na shara laka sadrak raka ta farko, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha Dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Raka'a takwas kenan. A wannan wasa da addini, wannan shi zai sa mutane su zama raggaye. Aljanna wallahi ba a samun ta da ragganci. Inna sil'a ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Aljanna tsada gare ta. Ba ka zauna kai ta cewa kawai kai ku yan hwata ne kawai, Allahu ghafurur rahim, ghafurur rahim, ghafurur rahim kawai. A'a, dole sai an ji jiki. Ko a rayuwar duniya, duk abu mai kima kamin ka same shi sai ka wahala galibi, mafi yawa. Yawa, duk abin da zaka nema ko a nan duniya, wani lokaci sai ka da ku ka wahala sannan ka samu. To ballantana babin addini. To abin da zai baka mamaki ga mutanenmu, a babin addini babu haƙuri, amma a babin rayuwa akwai mai akwai haƙuri. Yanzu za a iya zuwa ana jiran a fara kokowa ko a fara balo, mutum ya yi minti 20 yana jira farawar, ba ma fara kallo ba, ya yi minti 20 yana jira. Amma in liman ya yi minti 3 sai ka isko shi tsugunne kamar zai ruga da gudu. Ba haka ba ne da Allah? Kaga mutum yadda ka san in za a sakin maza kursu ɗin nan, kaga mutum ya ɗauki pozi haka, za ka isko wani tsugunne. Babu haƙuri. In an zo karɓan zakka ko karɓan taimako, mutum ya yi layi ya sha rana. Wani lokaci ma a sa jami'an tsaro suna dukar ka, ana shauɗa ma bulala, ce kuyi baya, yana ƙara yiwuwa gaba. Duk zai haƙura saboda me? A duniya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Mutane na neman duniya. Ko mutum ya zo hira wajen budurwa, ta riƙe shi bakin gida awa 2 yana tsaye kamar sojan gadi, awa 2. In mata ce a ɗan kawai ce nan ba damuwa, ba matsala, an saba. Saboda mai duniya ce nan. Amma irin wannan da ka ja mai shahi biyu a sallah sai ta gunguni ce Allah, annabi ya ce addini na da sauƙi, kuna tsananta ma mutane. Can da aka tsananta ma can babu sauƙi, can ma ya kamata a sauwaƙa ma ai. To da haka lamuran nan, khairul umuril wasat alwasit, mafi alkhairi cikin al'amurra shine ai tsaka tsakiya, ba guluwi ba jafai. A wannan hadisi din malamai sun tattauna wata mas'ala cewa Mu'adh yakan zo masallacin Annabi yayi sallar isha alayhi salatu wassalam, sannan ya dawo ya limanci. Ba ko shakku abin da yake bayyana shi ne mai wurin Annabi yake yi wa farilla, sannan ya dawo ya yi limanci a masallacinsu. Sai ya zamanto nan yana limanci yana nafila, su kuma suna farilla. Wannan matsala ce da malamai suka tattauna. Ya halatta mai nafila ya yi limanci ga mai farilla? Wanda mazhabar Imam Malik ba su yadda da wannan, sai su ce mai nafila bai limanci ga mai farilla. Amma sahihiyar magana ya halatta. Na ɗaya saboda wannan hadisi na Mu'adh bin Jabal. Na biyu saboda akwai hadisi a Sunan Nasa'i wanda Annabi alaihi salatu wassalam suna cikin balaguro tare da sahabbai, aka zo za a yi salatul khawf, sallar jin tsoro. Ya kasa sahabbai gida biyu, ya sha jama'a ta farko ya musu raka'a biyu ya sallame, ya sake jan jama'a ta biyu ya musu raka'a biyu ya sallame. Sallah ta farilla din raka'a biyu biyu ne, kuma shi ya yi limanci so biyu. Kaga duka jama'ar guda biyu kowanne farilla yi, amma dole ka ce Annabi alaihi salatu wasalam cikin sallolin nan nashi guda biyu, ɗaya farilla ce, ɗaya kuma nafila ne, kuma dukkan shi liman ne. Don haka ya nuna cewa ya halatta mutum yana iya ya yi limanci ga mutane yana mai nafila, su kuma suna masu yin farilla. Musamman wannan ya yi faruwa a lokacin azumin Ramadan. Ka zo ka isko liman an fara tarawihi, an gama sallar isha'i, kai kuma kai isha'i ba, to sai ka bi shi kai rako'inka guda biyu tare da shi. In ya sallame sai ka tashi ka cika. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, fi qissati salati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a cikin kissar nan da Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah bin nasi, yayi ma mutane limanci, wa huwa maridun, yana marishi lahiya. Qalat, sai Aisha take cewa faja'a, sai Annabi ya zo alaihi salatu wassalam, hatta jalasa, har sai da ya zauna, An yasari Abi Bakr, a hagun Abubakar radiyallahu anhu. Fa kana yusalli bin nasi jalisan, sai zaman to annabi yana limancin mutane a zaune, wa Abubakarin qa'ima, Abubakar kuma yana tsaye. Yaqtadi Abubakarin bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakarin yana koyi da sallar annabi alaihi salatu wassalam, wa yaqtadi nasu bi salati Abi Bakr, su kuma mutane suna koyi da sallar Abubakar radiyallahu anhu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wannan abin da ya faru a rishin lahiyar da annabi ya rasu ne a ciki alaihi salatu wassalam. Lokacin da annabi jikin shi yayi nauyi, rishin lahiya yayi tsanani, ba ya iya hitowa sallar jami'i, sai ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku yi ma Abubakar umarni ya rinka yi ma mutane limancin sallah. To ana nan wata rana an fara sallah, sai annabi ya ji sauƙi alaihi salatu wassalam, sai ya ce a hiddo shi, sai ya hito. To da ya hito sai ya zo ya zauna hagu ga Abubakar, a hannun hagu na Abubakar, sai ya karɓi limancin. Sai ya zamanto yana zaune, Abubakar na tsaye, sauran sahabbai na tsaye, Abubakar na koyi da annabi alaihi salatu wassalam, su kuma mutane suna koyi da Abubakar. Wannan yana daga cikin matsalar da muka taɓa ishara a kai, wai ya halatta liman ya karɓi sallah in ya zo? Misali liman ya zo kun yi raka uku, ya zo a makare, yana zuwa sai ya ratsa tsahu, sai ya sha wannan limamin ya maida shi baya, sai ya kabbara. Ya halatta ko bai halatta ba? Annabi ya taɓa yin haka sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a nan ma ya karɓi sallar. Amma abin da malamai ke tattaunawa, shin wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam zai iya yin wannan ko ba zai iya ba? Wannan tattauna ce tsakanin malamai. Kamar yanzu zaka isko a nan ƙasar mu ne ke da ɗabi'a galibi ta yin fada, ka isko mutane bakin gida sun hiddo kujeru ana shan shayi ko? To galibin fadodin nan, galibin su mafi yawa kaɗan ne za ka samu da alheri da ake tattauna ciki. Galibi waɗansu za ka isko za su tashi ba lada ba zunubi. Kaga wannan da dama dama, ba zunubi ba lada, wannan dama dama. To akwai wanda kuma sabo ne suke, sabo ne suke. Me ma'anar sabon? Wani ya biyo ya wuce, sai a buɗe fashi ɗin shi, an kama bi ka fashi ɗin shi kenan, sai kuma wani ya biyo sai ya aje waccan, sai a kama wannan. Kaga ko wannan wani lokaci kuma zaka isko sabo, an zo an zauna ana ta belot, kana ta belot. Yanzu dan Allah aje zancen haram ko halal duk aje shige hi, kana iya ce ma Allah gobe in ya tambaye ka, ka zauna daga bayan la'asar zuwa magariba a rana kaza, a wuri kaza, a lokaci kaza, bakinka na iya ce ma Allah belota na yi, ba za ka ci kunyar haka ba. To kuma wani lokaci za ka isko har bayan magariba akwai fadodin da yan kawo su tun karhe 8, sai wani lokacin shiga kwana yayi, tun da releva ake yi, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo wannan ya tafi. Wanda asali wani lokaci rishin aiki ke kawo wannan zaman kashe wando. Musulunci kun bai yarda da zaman kashe wando ba. An fahimta? Musulunci bai yarda da zaman kashe wando ba. Haka fadar bayan isha'i musulunci bai yarda da ita ba. Duk wanda ya sallah ya gida, bakinta kenan. Ko ba haka ba ne? Mun karanta a nan annabi ya hana ka je ka zauna ka yi hira bayan sallar isha'i, sai in ziyara wata ran ka je ka ziyarci waɗansu mutane ko wata buƙata ta hiddo ka, amma a ce kai ɗabi'ar ka kenan kullum fada bayan isha'i, wallahi haramun ne, musulunci bai da shi. Ha? Ko ba ka da aure ka je ka yi aikin alheri ba, me ne ka ta fada bayan? Da yawa za ka sun bar shi. Yasa lokacin corona muka yi tashin mata na ta murna da aka hana mutane da aka ce daga 18 shi kenan ko daga 19. Wata da na ji an turo min vocal ɗin tana ce, ta ce alhamdulillah, ta ce tun tana amarya marabinta ta gan shi 19, ta ce sai ga mutunan kai 18 a gida. Saboda ba a zama da su. Sai mutum ya kawo hujja, ai akwai tele gida, akwai yare gida, nan duk ba hujja bace, duk ba hujja bace. To in ka zo irin waɗannan wuraren da ake zama, tunda sahabbai wannan ya taɓa faruwa gare su, annabi alaihi salatu wasallam ya ga suna zama a bakin hanya, ya ce ku bar zama bakin hanya, Suka ce, Annabi, ya muka iya? Nan ne wuraren da muke dan zauna a yi hira da sauran. Sai ce, to ku ba hanya haƙƙinta. An fahimci wannan? Hanya tana da haƙƙoƙin da ya waje baka kula da su. To na daga cikin irin fa'idodin da za ka rinka samu in ka zo ka zauna, ka yi ƙoƙari a fa'idanta a cikin babin, ko dai a babin rayuwa, ko kuma a babin zamantakewa, ko a babin addini. In ana ƙoƙarin a yi saɓo, ka rinka kawar da mutane. Wani ya ɗauko za a yi gulma, ka ce, a ku bar wannan maudu'in, baya da fa'ida, ɗauko maudu'i kaza. To na daga cikin rinka jewa musu, da kaga sun hoye gulma, jeho musu tambaya kabli ko ba'adi, duk za su yi shiru. Za ka ji an fara kame kame. Wani ya ce, to na taɓa jin wani ya ce a wa'azi, wani ya ce a ni kamar na taɓa shi, wani ya ce a'a ba haka ba ne. Za a yi ta gardama. To kaga wannan zai yi unhwanin ku sama da a ce kuna sabon Allah. Wannan daga cikin matsalolin da malamai suka tattauna a nan, akwai matsalar da muka yi magana a darasin da ya wuce, cewa na annabi ya yi limanci yana zaune alaihi salatu wasalam, sahabbai suna tsaye. Baya a ɗaya hadisin yana tsaye ya ce ba sahabbai su zauna. Muka ce magana mafi inganci a wajen malamai, in liman ya fara sallah tsaye, daga baya wata matsala ta faru ya zauna, to yanda suke baya ba su zama. In kuma ya fara ta a zaune kuka yadda kuka bi shi, to sai dai kowa ya ainihin zauna. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام yake cewa idza amma ahadukumun nasa, idan ɗayan ku yana limanci ga mutane, falyukhaffif, to ya sassauta sallah, fa inna fihim as-saghira, akwai yaro a cikin mutane. Kaga wannan ya nuna cewa yaro na zuwa masallaci. A musulunci yaro in ya kai shekara 7 zuwa sama ana mai umarni yayi sallah, kuma ya halatta a zo da shi a masallaci, sai dai kada a bar su su yi ta hayaniya. In ka zo da ɗanka to ka riƙe shi kusanka ta yadda ba za a bar shi ba yana wasa. Wal kabira, a cikin mutane akwai wanda yake dattijo ne, ya manyanta, bai da jimirin jimawa. Wal da'ifa, akwai mai rauni, mai rauni ta yi wanda bai da lahiya ko abin da ya kama da haka. Wadal haja, akwai wanda yake da buƙata. Amma fa idza salla wahdahu, idan mutum yana sallah shi kadai, to falyusalli kaifa sha'a, kai sallah yadda kaga dama. In kaga dama a dare guda ka sauke Qur'ani, wannan kai ta shafa. Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya kasance a witiri yake sauke Qur'ani, a witiri sai ya sauke Qur'ani, tun da kaga shi kadai yake sallah. Muttafaqun alai. Kaji maza malam, shi yasa aka gaya musu yan aljanna ne su tun suna da rai. Yawa, amma kai yanzu ko a mawalki ka gani to alhamdulillah. Ana ma na ce su tun suna da rai aka ce musu yan aljanna ne, ga su suna da rai, annabi ya ce wani kai dan aljanna ne. To mu kuma yanzu ko a mawalki kai mawalkin kai dan aljanna ne, to alhamdulillah. Saboda dai wahayi bai saukowa yanzu. Wahayi bai saukowa yanzu. To wannan sai zaman to hadisin nan ka'ida ce mai girma da ke nuna cewa liman kada ya tsananta ma mutane. In kuma kana sallah kai kadai, to wannan duk wanda ya zo ya bi ka shi ya sha maka ne. An fahimci wannan? Kana qiyamul lailinka a masallaci, wani sai shi ma ya shigo sai ya bi ka, to in ba mai ba ya zauna, bai zancen cewa ya annabi ya ce a sassauta, a dama ba wanda ya kawo ka, kai ka niyya ka bi. Shine abin da ai Huzaifa ya gai, ya ce wata rana kawai ya isko annabi yana sallah alaihi salatu wasallam, ya ce kawai sai kabbara ya bi shi. Ya ce kawai sai ya ji an ɗauko bakara, ya ce in aka gama bakaran nan ko aka yi tsakiya za a yi rukuyi, aka wuce tsakiya aka gama, ya ce na san da an yi da bakara za a yi rukuyi, ya ce kawai sai na ji ya ɗauko nisa'i. Ya ce ina cewa to wala Allah ayoyi 100 rabi zai ruku, ya ce aka kammala kuma ya dawo Ali Imran, ya ce wallahi na kusa sallamewa in bar shi. Ce hatta hamamtu bi amrin sayyi, sai da na yi niyyar mummunan abu shine in yanke sallah kawai in shiga gaba. Tun da kaga ba gayyato shi ba, shi ya zo. Yawwa. Wa an Amri bin Abasa radiyallahu an Amri ibn Salima, an karbo daga Amru dan Salama ibn Salima, annahu qala, yake cewa qala abi, ya ce mahaifin shi yake ce mai, wanda shine Salima, ya ce ji'tukum min indin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama haqqan, ya ce tabbas na zo daga wurin annabi ne alaihi salatu wassalam. Kala, abin da ya faru shine Amr ibn Salima ba cikin garin Madina suke ba, wani ɗan ƙauye suke. Mutane sukan biyo a ƙauyensu su huce su zo Madina wajen annabi alaihi salatu wassalam.
To sai ya zamanto yaro ne mai himmatuwa da ilimi. In ya ga wanda ya hito daga wajen annabi sai ya rinka tambayar shi, da ka zo mi annabi ya koya ma alaihi salatu wassalam, Qur'ani wace aya ta sauko? Yaro ne ƙarami, shekara 7, 6, makamancin haka, amma yana kula da ilimi. To wata rana sai mutanen garinsu suka yi tawaga suka zo wajen annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin yadda suka je akwai baban shi. Shine da suka dawo sai baban yake cewa mun zo ne daga wajen annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya ce muna alaihi salatu wassalam, idza hadaratis sala, idan lokacin sallah yayi, falyu'azzin ahadukum, ɗaya daga cikin ku ya muku limanci, wal ya ummakum aktsarukum qur'anan, wanda ya ku yawan har da qur'ani da sanin qur'ani ya yi muku limanci. Kaga annabi ya ba da ka'ida kenan, wato in kun dawo gida ku bincika cikin garin waye kowa har da qur'ani, waye kowa sanin qur'ani. Yace qala, ya ce fa nazaru, sai aka bincika a cikin gari, falam yakun ahadun akthara qur'anan minni, duk garin ba wanda yi yawan har da qur'ani. Yace faqaddamuni, shikenan suka nada ni liman, suka gabatar da ni, wa ana ibn sittin aw qala sab'i sinin, ya ce na dan shekara 6 ko 7. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito. Yawa wa Abu Dawuda. Ahadukum wal ya ummakum aktsarukum qur'anan, falyu'adhdhin ahadukum, ɗayan ku ya kiran sallah, wal ya ummakum aktsarukum qur'ana, wanda yi ku yawan hadda qur'ani ya muku limanci. Rawahu al-Bukhari ya rawaito, Abu Dawuda wan Nasa'i. Na daga cikin ababen da ake samu da matsala a ƙasashenmu shine idan yaro ya ce zai ba da sallah. Galibi malikiya su a wajensu yaro bai limanci. To galibi kuma ƙasan nan namu an taso ne cikin me mazhabar malikiya. A fiqihu mazhabar malikiya ake karantawa. A mazhabar malikiya kuma sukan ce as-sabiyyu la ya'um, yaro bai limanci. Bal ma sukan ce in kai sallah bayan yaro sai ka maimaita. To amma idan sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, in hadisi ya riga ya inganta shikenan, ba zancen wani madhhabi kuma. Yawa da haka idan dai ga yaro wanda yana da ilimi, ya san sallah da abun da ke ɓata ta da abun da ke gyara ta, in ta rikice zai iya gyarawa, kuma ya yi mutane karatu, yana iya ba da sallah, ba matsala ba ce. To wani lokaci abun da ke ƙara rikita lamarin, yaran da ke karatu, sai ka isko yaro yana da karatu amma bai da ladabi. An fahimta? Tunda yana ganin ni na hardace Qur'ani, na iya arba'una hadith, na hardace Umdatul Ahkam, kai kuma bayan Fatiha baka wuce alamtara kaifa ba, baka san ahlari ba, baka san arba'una hadith ba, to sai rinka yi ma kallon hadarin kashi, yana maka dibin mai bisa ruwa. Ya manta da cewa ilimin da ya koya ya karantar da shi mai girmamar da manya. In ka yi ladabi ka girmamar da manya, wani lokaci da kansu za su sha ka su baka gaban. Haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci har limanci in ka bi a hankali sai limancin ya dawo a hannunka gaba ɗaya. Amma da ka zo kana so ka babban gashe su, to sai ku samu matsala. Su ce kai ba ka da kunya, kai kuma ka ce ku kuma jahilai ne. To kaga ba radda za a fahimci juna kenan, ba radda za a fahimci juna. Wani cikin uwa yake gaya min labarin a ƙauyensu, wani samari ya yi karatu ya dawo, ya suko irin limaman nan ne na gargajiya, haka yake mummuka musu sallarsu shekaru aru aru yana lima a ƙauye. Ran nan kawai sai ya shawara ya ce limamin nan larabcin shi bai tsayu ba. Ranar Juma'a ana dab da liman ya shigo, kamin liman ya zo kawai sai ya ɗala mimbari. Yawara inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, sai ga liman ya shigo. Da liman ya shigo, waɗansu suka fara tashi a shaye shi, ce a ƙyale shi, ya ce ku ƙyale shi, aka zauna. To kamin ka ce mai ita ce huɗu ba shi ta farko, galibi radda za ka fara ba da sallah ko za ka fara ba da huɗu ba, a tsorace kake, ba maki ma za a gan kana karkarwa. In kana da takarda, in mai kyamara na nan, to sai dai ya mai da kyamara ƙasa ko sama saboda za ta rinƙa rawa. To sai irin wannan ya faru gare shi, da kyar ya samu ya ƙarasa larabcin. Ko da aka zo fassara sai ya maliman ishara, Ce ma tsoho ya zo ya ce mishi a wasu cika ci gaba, wanda ya huɗu ba ta farko shi zai ta biyu. Da kyar ya yi huɗu nan ta biyu, da kyar ya yi huɗu nan ta biyu. Aka samu aka zo aka yi sallah ɗin haka aka ida. Shi da limama yake ce mishi, ya ce mishi wane ce ba sai ka yi gaugawa ba. Ya ce a dai yanzu cikin matasan da akwai garin nan kai ne ka yi kowa karatu, ni kuma na tsuwa ba da goma zan yi ba, in kai haƙuri ko na kisar ka sai Allah ya kashe ni ka hau. Ya ce amma tun da haka ne daga yau ka ci gaba. Ya ce a shi bai iya gaskiya. To sai waɗansu kai ta yaɗa cewa a ai liman ne ya shehe shi, irin tunanin nan na mutane cewa dattijon ya yi mai sihiri ne, ya mishi wani abu ne, ai ba banza ba ne. Ya ce wallahi ba abin da ya mai, kawai dai bai saba ba ne, abin da baka saba ba kuma za ka iya wahala. To da haka dole mutum ka bi a hankali, mutum ka bi a hankali, in ka bi a hankali komai sannu alaikum yi bahaushe. Wataran sai a waye gari limancin ya zo a hannunka, komai ya dawo a hannunka, ba buƙatar gaugawa. Shi yasa za ga wani lokaci in dattijawan kana girmamar da su, kana ƙoƙarin mai da kanka ƙasa. Ƙa'idar ɗan adam, in kana mishi tawadu'u kana mai da mai kanka ƙasa, to ƙoƙarin girmama ka yake. Amma in ka so ka nuna mai ɗan yatsa, to sai ya karya ɗan yatsan. Ko in ka so ka nuna mai isa, to sai ya ƙoƙarin walaƙaitar da kai. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.